أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa. Muna yi muku barka da shan ruwa da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah Ta'ala ya karɓi ibadan mu a cikin wannan wata mai albarka. To kamar kullum dai, yau ma insha Allah Ta'ala mun zo muku da wannan shirin naku mai albarka na Barka da Shan Ruwa. Sakamakon ba ma son mu bakku haka ku sha ruwa ba tare da kuna ɗan jin wasu abubuwa wanda za su amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu ba. To insha Allah Ta'ala yau a cikin shirin namu muna tare da Malam Ali Muhammad da kuma ma iyalinsa Malama Radiya Amin. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan juya gare su in musallama da kuma fatan sun sha ruwa lafiya. Malama Radiya, barkanku da shigowa da fatan kun sha ruwa lafiya.
Barka da malama, muna godiya sosai.
Malam Ali, barkanku da shigowa da fatan kun sha ruwa lafiya.
Barka dai, sannunku da shan ruwa.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda ko da kullum akwai maudu'in da muke taunawa, yau insha Allahu za mu yi magana ne akan azumi da marasa lafiya, wanda za mu ga kan cewa akwai wani lokacin da za ku ga mutum ba shi da lafiya amma sai ya ce sai ya yi azumi, ko kuma tsofaffi waɗanda ba su da ƙudura amma su ma sai su dage su yi azumi. To idan muka duba shi azumi akan kansa ɗaya daga cikin furu'uddin ne, wanda yake ɗaya daga cikin wajibi ne wanda Allah Ta'ala ya wajabta mana a cikin Alƙur'aninsa mai girma, wanda ya nuni a cikin Suratul Baqara aya ta 183, wanda Allah Ta'ala a cikinsa yake cewa ya wajabta muku azumi kamar yadda ya wajabta wa sauran umam, sauran wasu wannan al'umma kenan kafin ku. To wanda wannan dai azumin kafin mu musulmi Allah Ta'ala ya wajabta mana su, ya wajabta wasu a cikin wasu addinai daban-daban, sai dai cewa akwai wani ɗan bambanci kaɗan-kaɗan a ciki. To ganin cewa Allah Ta'ala ya umarce mu da azumi, sai dai kan cewa akwai wasu mutane da ya togace ya nuna musu kan cewa wa'annan an yi musu afuwa akan su yi wannan azumi, wanda ɗaya daga cikin su shine mara lafiya, inda Allah Ta'ala yake cewa wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah Ta'ala yake cewa idan wani daga cikin ku ya kasance mara lafiya ko kuma matafiyi, to ya bar wannan azumin, ya bari sai wasu ranakun sai ya rama. To kun ga anan zamu fahimci kan cewa ita rashin lafiya bai halatta wanda ba shi da lafiya ba, bil akas wanda ya zamana wannan rashin lafiya idan ya yi azumi wannan rashin lafiya za ta tsara tsaurara, ko kuma shi yana tunani yana da yaƙinin kan cewa fa idan ya ɗau azumi zai yi wannan rashin lafiyar tasa za ta miƙe. To don haka wannan haramun ne a gare shi ya yi wannan azumin. To don haka amma bayan nan akwai wani wazifa a kansa, akwai taklifi a kansa har yanzu lokacin bayan watan Ramadan idan ya samu sauƙi zai iya ramawa, wanda sai dai akwai wasu rashin lafiya waɗanda suke ko da yaushe suna tare da mutum ne, to wannan dama akwai hukuncinsa a babu saum ɗin idan aka koma. To don haka idan muka duba daman Allah Ta'ala yana cewa ba wai yana son ya tsananta mana bane wajen yin ibada, a'a yana nema mana sauƙi ne. To don haka kai da aka yi maka afuwa, Allah Ta'ala shi da yake da hukuncin a hannunsa ya saukar ga wasunsu, ya zaɓe ka a ciki, ya ce maka ya yi maka afuwa, me zai sa sai ka yi wannan abun? To don haka idan ma mutum ya ba shi da lafiya da waɗannan sharaɗin, ya tabbatar kan cewa rashin lafiyar nan tasa za ta ƙara yawa, ko kuma kafin ma ya ɗau azumi ya san in dai na yi azumi to sai na faɗa cikin wani yanayi mai kyau. To don haka babu buƙatar a ce wannan mutum ya yi haramun ne gare shi kuma bai kamata ya yi ba. Don haka idan muka duba kuma babu maslaha gare shi ya aikata wannan azumin, saboda idan muka duba za mu ga kan cewa akwai mabadi'ul ahkam wanda idan muka koma gare su za mu ga kan cewa ɗaya daga cikin hanyoyi da Allah Ta'ala da yake sanya wa bayansa taklifai, ɗaya daga ciki shine sai ya ga akwai maslaha a cikin wannan taklifin tukunna yake ɗora bayansa. To insha Allah ba tare da mun yi zurfi a cikin wannan bayanin ba, za mu koma ga baƙinmu mu ji wani irin gudunmawa za su ba mu, wasu irin kuma shawarwari za su ba mu dangane da wannan ɓangaren na yadda marasa lafiya ya kamata a ce su kula da kansu, su ajiye, su gode wa Allah ma za a iya cewa wajen ni'ima da ya musu kan cewa su yi haƙuri ba sai sun yi wannan azumin ba. To Malam Ali, za mu fara da ku, muna ƙara muku barka da shigowa da fatan kun sha ruwa lafiya.
To amin amin, barka dai.
To Malam Ali, me za ku iya ɗan bawa masu kallo shawara akan shi wannan maudu'in da muka yi magana yanzu?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi gabaki ɗaya barka da shan ruwa a cikin wannan watan Ramadan, kuma Allah ta'ala ya amshi ibadunmu gabaki ɗaya.
Mm. Amin ya Allah, amin.
Wato shi dangane da abin da ya shafi rashin lafiya, da yawa mun saba yi ma Allah abin da ake cewa, wasu Hausawa suna cewa katsalanda. Mun saba yi wa Allah ainihin shi abin da ya tsara, yanda ya tsara a bauta mai daban, mu kuma yanda muke so mu bauta mai daban.
Mhm, lallai. Eh, haka. Mm, lallai.
So saboda haka so da yawa za ga mutum da gaske mara lafiya ne, wani ulcer ce, kuma ulcer ma mai tsanani.
Mm, sosai.
Wani kuma a'a, ba ulcer ba ce, wani rashin lafiya ne wanda yake ainihin ba za su taɓa tafiya tare da azumi mutum ya ɗauki awa sama da 5 bai ci abinci ba ko shan ruwa ko wani abu.
Mm, sosai. Bisha, eh, lallai. Ko shan ruwa. Mm.
A'a, sai ga cewa a'a, ai ni abin da ba na so a ce watan azumi ya wuce ana bi na bashi.
Mm. Mm.
Saboda haka ni kawai koya aka yi ni zan yi wannan azumin.
Mm.
Saboda haka idan watan Ramadan ya wuce yanzu ba a bi na bashi, in ya so in ma magani ne ko wani abu na sha.
Mm. Eh. Mm.
Alhalin kuma shi Allah ta'ala ana bauta mai ne kamar yadda shi yake so, ba yanda mutum yake so ba.
Ba yanda mu muke so ba. Mm. Eh, shi ne ma'anar ma ibadar malam. Idan muka gani za mu kan cewa shi bawa duk lokacin da aka ce masa ya yi abu, Allah ta'ala idan ya kasance abdu na haƙiƙa zai kasance ne ya yi shi ba tare da tambaya ba, kawai ya yi shi kai tsaye.
Sosai. Tabbas.
Eh.
Lallai. So dan sai na tuna ainihin abin da ya faru tsakanin Shaiɗan da Ubangijin shi, wanda shi ya so ya yi bauta ɗin, amma yanda shi yake so ya bauta haka ya so shi ya yi, ba yanda Allah ta'ala ya tsara ba.
Mm. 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 Shi shaiɗan kenan.
Yauwa, Shaiɗan kenan.
Mm.
So mu kuma mutane sakamakon Allah ya ba mu hankali da kuma so da yawa Allah ya ba mu ga hankali, ga ilimi, ga tunani.
Mm. Mm. Mm.
Amman daidai gwargwado muna yi iya bakin ƙoƙarinmu sai mun ga mun kauce daidai yanda mu muke so ɗin, ba tare da yanda Allah ta'ala ya tsara ba.
Sosai. Mm. Eh.
So wannan yana daga cikin abubuwan da suna ɓata aikin mutum, mutum ya je ya yi wani abun daban, abin da kuma aka nemi ya yi daban, shi abin da ya yi daban, kuma yana ƙaddara cewa shi ya sauke nauyi ne, bai san ya ƙara ma kanshi nauyi ne ba.
Mm. Mm. Sosai. Shi nauyi ba ne, eh lallai. Tunda wannan kamar hani ne ga Allah ta'ala, to kuma kamar sai ya nuna kan yayi jur'a ga Allah ya ce shi ba zai ba, ko ba haka ba? Zai iya faɗawa ciki, zai iya aikata ma zunubi, ya Allah ta'ala ya masa uquba.
Sosai.
To Malam Ali, muna godiya sosai da wannan gudunmawa da kuma shawarwari da kuka ba mu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To za mu juya ga Malama Radiya. Malama Radiya, me za ku iya ce mana dangane da wannan shi maudu'in da muke magana a kan shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa kowa barka da shan ruwa da fatan Allah Ubangiji ya anshi ibadunmu.
To amin ya Allah.
To ni dai shawaran da zan ba marasa lafiyanmu shine abin da Allah Ta'ala ya hane mu a kai, to ya kamata mu san cewa Allah shine ya hana wannan abun, sai mu daina shi.
Mm. Mm. Sosai.
An ya wannan
Ya ga kan cewa ba maslaha ba ne gare mu.
ya ga kan cewa abin nan wannan abin da suke yake damun su ba maslaha ba ne a gare su, sai ya ce su wannan su ajiye shi sai saboda ya sauƙaƙa masu kenan.
Eh, eh. Ajiye azumi. Mm. Musu, eh lallai.
To insha Allah.
To malama, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
So malam, bayan wannan maudu'in da muka tattauna na ɓangaren tsofaffi da su wannan za mu iya cewa marasa lafiya, wanda na san da yawa daga cikin kallonmu sun fahimci yanda inda abin ya dosa. To za mu ɗora a kan wani maudu'i na gaban wanda shine azumi kuma dangane da matafiya. Wanda malam idan muka duba za mu ga cewa mun sani azumi ɗaya daga cikin wajibat ne na Allah ta'ala wanda suke masu matuƙar muhimmanci, wanda kamar yadda muka ambata ɗazu Allah ta'ala ya wajabta shi ne kamar yadda ya zo a cikin surat al-Baqara aya ta 183 nan. Amma duk da muhimmancinsa da a cikin hukunce-hukuncen shari'a, Allah ta'ala sai ya yi wa wasu daga ciki afuwa bayan mara lafiya da Allah ta'ala ya masa afuwa, to har da matafiyi ma. To banda wannan afuwar da Allah ta'ala yi wa matafiyi, sai balma sai ya haramta masa wannan azumin, ya ce haramun ne ka yi shi.
Mm.
To don haka shi ma kamar yadda mara lafiya yake, to Allah ta'ala shi ma bai ga maslaha ba ne a yin azumin matafi, shi yasa ya hana shi. Da haka akwai buƙatar kan cewa mu zama masu da'a ga Ubangiji ne kai tsaye, ba tare da mu mun nuna son ranmu ba. Za mu iya nuna kan cewa idan muka ce yanzu muna tafiya sai mun yi azumi, to kun ga kenan mun nuna kamar mun fi Allah ta'ala sani, mun fi Allah ta'ala iyawa, ko ba haka ba? Amma hakan kuma wanda kai ga abin da ake so ka yi kamar yadda malam kuka yi bayani, mu kuma ga abin da muke so yi. To don haka idan muna so mu zama bayi na haƙiƙa, mu amsa ma'anar ibada muke yi wa Allah ta'ala, kuma shine macancancin wanda ya cancanci mu masa wannan ibadar, to lallai ya kamata mu ringa kallon irin wannan, ba san ranmu za mu ringa kallo ba, ko abin da addinin namu ya zo da shi.
Mm. Mm. Sosai.
Me yasa a wasu wuraren idan Allah ta'ala ya ce mana kan mu yi kaza, idan muka kalle shi muka ga cutarwa ne gare mu muke ƙin yin shi, ko ba haka ba?
Sosai. Haka ne.
To kuma me yasa wani lokacin idan ya ce mana ku yi kaza zai amfanar da ku, shi ma muke yi? To a wannan lokacin in muka san zai amfanar da mu, shi ma mu ce ba za mu yi ba maya. To don haka kowane hukunci da Allah ta'ala ya saukar da shi, ko a ya ga maslaha ne, shi yasa yayi irada ya saukar da wannan hukuncin.
Sosai.
To don haka akwai buƙatar kan cewa mu ringa lura da irin wannan abun, sakamakon ta wannan kan cewa nuna mu mun iya, kada mu faɗa kuma cikin saɓawa Allah.
Mm. Mm.
So malam, me za ku ɗan ƙara mana akan shi batun azumi ga matafiya?
Na'am. Su ma lalle su ma nafsin mutanen da suka saba suna yin yanda suke so a halin rashin lafiya, so da yawa su ɗin ne dai a halin tafiya suke zaɓar yanda suke so.
Eh. Mm. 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 Haka.
Na taɓa yin tafiya daga Zaria zuwa Potiskum, wacce tafiya ce tana da tsayi sosai, wacce ya tafiya kaɗai ma ba zuwa da dawowa ba, ta cancanci a ya zama an ajiye azumi, sallah kuma an yi ƙasaru.
Mm. Mm. Haka.
So amma iya tsawon tafiyan nan duka mutanen suna azumi, wanda ni ina so in ci abinci na kasa.
Mm. Eh, sabida ganin duka, eh.
Ina so in ci abinci na kasa, ba ma a samun abincin saidawa ɗin ma saboda matafiya ma sallah azumi suke yi.
Mm.
Sannan kuma babban abun mamaki shine har gurin sallah ma in muka je ba iyaka rashin ajiye azumi ba, har sallah ma cikawa suke yi.
Mm. Cikawa suke yi, eh.
Saboda mene? In ka tambaye su menene dalili sai su ce ai za mu iya.
Haka.
Ba wai ba za mu iya ba, za mu iya, shi yasa muke yi.
Iya ba, eh. Mm. Wanda ba su san malam wannan sallolin nasu da azumin nasu duk ya ɓaci ba ne.
Sannan duk ya ɓaci sosai.
Wanda ake son dai ya karɓa ɗin bai karɓa ba. Yauwa, to shine.
Nan na taɓa kawo matsala irin wannan, mun je gona da wasu.
Mm.
So da yake mun haɗu, ni kaɗai ne kuma ɗan shi'a a cikinsu.
Mm.
So kuma na kawo gashi cewa muna gona ne, mun tashi za mu koma.
Eh.
To tafiyar tamu da tsayi.
Eh.
Sai na kawo mas'alar cewa sallan isha ya kamata mu yi ƙasaru ne.
Ta kai kilomita ɗin da ya zamana dole mutum ya yi ƙasar.
Yauwa za a yi ƙasaru.
Mm.
Sai na kawo mas'alar cewa ya kamata a yi ƙasaru. Sai kawai aka hawo kaina, ku ɗan shi'a dama kaza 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 kaza.
Mm. Mm.
Alhalin abin da na faɗa har a gurinsu ma haka yake.
Mm. Har a wajensu akwai, sai dai saboda rashin bibiya da rashin sani da ba su da shi, to shine.
Eh.
Ko kuma wata malam ma za ku ga kan cewa sun sani ɗin fa, an san wannan tafiya gaskiya ta kai a yi ƙasarin, amma ganin kan cewa su kaman bata dame su ba ne ƙasarin, ƙwara su cika sallah, gani suke kaman wannan yafi.
Mm, sosai lallai.
Mm.
Lallai suna cewa ai babu gajiya a cikin a tare da mu, babu wani abun nan.
Mm.
Alhalin kuma ko malaman nasu ba sa kawo wasu dalilan da su mutane na yau da kullum suke kawowa.
Mm. Mutane suke kawowa. Eh.
Kawai dai mutum shine yake ɗiban ma kanshi mafita ba tare da ya je ya nemi cewa abun nan da nake menene hukuncin shi ba.
Haka. Sosai.
Kawai ni na ji zan iya shine nake yi.
Mm, sosai.
Yauwa.
Wato malam, wani abu ko muna mantawa da karɓar aikin, ko ba haka ba, da auna aikin da karɓarsa da waye yake karɓarsa.
Mm, sosai.
Ko ba haka ba, idan hadafinmu kan cewa muna so mu yi aikinmu ne na ibada ya zama maƙbul indallah, to lallai za mu yi ƙoƙari mu san iya yanda ya kamata mu zo da ibadan nan.
Sosai. Mm.
Amma sai ya zamana kamar ibada ta zame mana al'ada ne, ko ba haka ba?
Tabbas. Sosai, sosai.
To don haka duk mutum abin da ya zame masa al'ada za ku ga yana yin sa ne son ransa. Amma idan ya kasance ya ɗauke shi a matsayin ibada, to lallai zai yi ƙoƙari ya koma ne ya nemi Hukunce-hukuncen da ya dace akan ya gina ibadan nan tasa akai.
Lallai haka ne.
To ma al'asaf dai abin da ba ma samu kenan a wajejenmu.
Sosai.
Da fatan malamai mai za su yi ƙoƙari wajen yanda suke da gudunmawa sosai a wajen al'umma, su ringa ɗarraha irin waɗannan masail ɗin wanda suke mubtala ne bihi, ko ba haka ba, ko da yaushe ɗan adam yana da buƙatarsa, ko da yaushe a cikin tafiya ake.
Yana buƙata sosai.
Watan Ramadan ko da duk shekara sai ya zo, ramuwar azumi sai ta zo. To kun ga misali mutum aka ce yana tafiya, yana da ramuwar azumi, shi ma ya kamata a ce ya sauke shi ne. To an ce maka sauke na watan Ramadan a lokacin cikin watan Ramadan, ina kuma ga bayan shi? To da haka ya kamata a ce maimakon malamai su zo su zauna a yi ta zagin wancan, a cutar da wancan, a gaya wancan magana, a ce masa kafiri, a ce masa murtad, ya kamata akwai masail ɗin da suke sun damu al'umma, suna da buƙatar su a yi magana su wanda su za su taimake su duniya da lahira.
Eh, na gaba shi tabbas.
So malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Sannunku, sannunku.
To za mu juya ga Malama Radiya. Malama Radiya, tambaya ta gaba shine yaya ya kamata mu koya wa yaranmu yin azumi, wanda kafin ku ɗan ba mu nazarin ku, zan ɗan so in ɗan yi shimfiɗa a kai, sai ku ɗora inda insha Allah sai ku ba mu tamu irin gudunmawa. To idan muka duba yara su dai a matsayin su na yara, dama ko da yaushe tarbiyyantar da su ake yi, gwaji gwaji ake nuna musu akan ga abin da ya kamata a ce ku yi, saboda menene su al'adanta akan wannan abin, saboda in sun girma abin zai zo musu da sauƙi, ko ba haka ba? Kuma ta wannan dalilin ne zai taimaka musu su zama masu addini, su tashi suna shauƙi da kasancewa su wannan abin ma tun suna ƙananan yara sun same shi.
Haka ne.
To ya kamata a ce iyaye sun yi ƙoƙari wajen koya wa yaransu yadda za su yi azumi ta hanyar yanzu kamar mu ce su ce kamar yadda mu muke yi a gida, ko za mu iya cewa a yi azumin ko jemage ake ce masa ko yawwa, a yi rabi kamar daga safe zuwa rana. To wannan yana da matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce an ɗora ne akan haka, a nuna wa kan yaro ya yi daga wannan safe zuwa rana da nuna zai wanda hakan zai taimaka masa ya ta jin kan cewa ai shi ma kamar ya cika azumi ne, wanda kuma zai taimaka masa wajen fahimtar mafhumin menene azumi. Sannan kuma idan muka duba za mu ga hanya ta gaba wajen koyarwa ko za ta taimaka masa wajen a nuna masa, a ɗan haramta masa shan wani abubuwa da ya saba yi, wani ko chocolate haka ko biscuit da sauransu. To hakan zai fahimtar da shi wannan gudun lizzat, wa'annan daɗin jin duniya na ko da yaushe, ko ba haka ba? Za a tarbiyyantar da shi akan haƙuri, za a nuna masa kan cewa lallai fa ita rayuwa kullum ba yanda mutum yake son ta yake samun sa ba. To irin wa'annan gwaje-gwajen da suna taimakawa sosai yaro wajen cewa ya fahimci ya idrakin menene mafhumin azumi da kuma me ake cikin yi a ciki. Sannan akwai wasu shawarwari ma na ilimi da ma'abota wannan halayyar ɗan adam suka bayar kan cewa wajen yara su san wannan, su iya sanin mafhumin azumi zai taimaka musu wajen an gaba su takarda suna yin drawing haka, zane, ya zama na zai taimaka musu su ringa zana wajen shan ruwa da lokacin sauran irin mutane haka, ga plate a kusa da su, ga cokali, ga biredi, ga flask ɗin shayi da sauransu irin wani.
Sosai.
Hakan zai taimaka musu wajen ƙwaƙwalansu ya zama na suna sawwara wannan abin, ai ga halin da ake ciki. Sannan kuma wannan shi wannan zanen da suka yi, iyaye za su iya manna shi a jikin bango ya zama kaman kalanda, sai a rubuta daga 1 zuwa 30 ko 29, kowace rana a ce yau 1 ga watan azumi, sai a bawa yaro ya yi tik. To hakan zai taimaka masa ya san azumi ma gabaki ɗaya kwana nawa ake yin sa da sauransu.
Sosai.
Wannan zai taimaka masa ya sani. To malama ka duk da dai ana nuna mana lokaci yayi, saura 'yan sakunkuna ko minti 1, me za ku iya ce mana kafin mu tsaya a shirin?
To, ni dai abin da zan ce, kamar yadda kuka ce yara dai kowa ya sani amana ne da Allah ya ba mu wajen tarbiyyantar da su.
Haka.
To abin da zan ce a kan wannan, ta yaya za mu tarbiyyantar da yaranmu dangane da azumin watan Ramadan shine misali kaman kin san wasu yara da yawa irin zarangaha masu ƙwaƙwalwa, suna kallon yanayin yanda iyayensu suke mu'amalantar mutane, suna yanayi komai idan Iyaye suna yi a cikin gida, yara suna gani.
Eh. Masu wayo. Haka.
Wasu ma har su tambaya su ce, "Mama, me kike wannan, menene kike yi?"
Sosai.
Suna Eh, to kin ga misali a wannan ɗin azumi za mu iya koya ma yaran misali su ɗauki azumi, ba wai su wannan gaba ɗaya za su iya ɗaukan azumi zuwa kaman
Yaro akwai shi da tambaya da yawa.
Ƙarfe 9.
ƙarfe 9 haka.
Haka. Su ɗan yi zuwa wani lokaci kada dai su ci abinci.
Zuwa dai ɗan wani lokaci kuma idan suka ɗau azumin nan za ki iya samun wani abu kaman ki ba su su yi wasa da shi, irin ya dinga dai ɗauke masa hankali haka har zuwa wannan ɗin insha Allah.
Eh. To So malama, lokaci ya yi mana halinsa, kuna yi mana bayani, insha Allahu dai in mun dawo za ku ɗora akan inda muka tsaya. To masu kallon mu da sauraron mu, muna ƙara yi muku barka da shan ruwa. To a nan dai muka zo ƙarshen shirin na wannan dare, da fatan kun ji daɗin shirin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.